فأردنا أن يبدلهما ربهما منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على النبي الكريم. اللهم اجعلنا خيرا مما يظن الناس بنا، ولا تأخذنا بما يقولون، واغفر لنا ما لا يعلمون، ولا تخزنا يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Kamar yadda muka faɗa a karatuttukanmu na baya, akwai wani fanni wanda yake mustaqillin bi nafsihi, mai cin gashin kansa, ana kiran shi fannin nasik da mansukh. Saboda yadda Allah ya halicci ɗan adam, ba zuwa masa ƙa'idoji yake kawai ya ce su tafi ba, yana bin sa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali sai a canza. Sannan akwai shari'o'i wanda abun a da ya halatta, a yanzu bai halatta ba. Lokacin Annabi Adam alaihi salamu, uwa ɗaya uba ɗaya ake auratayya, yanzu kuma babu. Su kaga shari'ar su akwai ci gaba da aka samu. Da aka zo suka fara yawa, sai ya zamana da in aka set ɗaya ake haifa namiji da mace, shikenan miji da mata za su yi aure kenan. Da aka ɗan yi yawa, sai ya zamana idan an haifi wannan, to shi zai auri matar ƙasa na ƙasa da shi, shi kuma wannan sai auri na ƙasa, aka tafi. Daga nan kuma sai aka dawo ɗan ni ina da yaya, ‘ya'yana sai mu haɗa su. Daga hanan sai aka tafi, sai suka yi yawa. Saboda Annabi Adam sai da ya shekara 960, 1000 ne ba 40 a shekarun da ya yi. To dalili da tabi'a da al'ada na ɗan adam baya ɗaukan abu a duka. To shine yake ake samun wannan nasi ka ɗage daga wani hukunci a zo, kamar yadda yake a lamarin giya. Larabawa, al'adar da aka same su lokacin da musulunci ya bayyana, su bautar gumaka suke, kuma ba abin da ya fi musu sauƙi kamar shan giya. To musulunci yana cewa ba za a sha giya ba, an samu matsala. Sai aka fara bayanin menene giya. Yas'alunaka anil kamri wal maisir. Allah shine masanin komai, sai yi bayani cikakke wanda dukkan wani likita idan ya bincika haka zai gaya ma al'amarin giya. Sai dai ya gaya maka ismun kabirun wa manafi'u linnas, ismun kabirun wa manafi'u linnas. Akwai cutarwa, akwai amfani a gare ta. Amfanin za ta sa ka nishaɗi, za ta sa ka jin daɗi, za ta sa ka tambele, tana kama mutum kamar yadda sigari take kama shi. Yanzu za a gaya ma. Sannan giya in ka sha ta normal kawai za ka ji kai ne president ma na Najeriya, ga kanan ma a villa ana maka tuwa. Hakikatan ne dai musamman wanda bai fara bai saba sha ba ya sha, zai iya jin sa kawai ya zama Mr. President. Saboda haka daga baya kuma idan an yi tafiya ta zama jiki, sai wayannan cututtukan su biyo baya, tana ɗauke damuwa. Saboda haka a hankali ana tafiya, sai Allah ya jero da duk abubuwan da Larabawa suke a wani guri, sai ce innamal kamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, ya ce duk rijisun min amali shaytan fajtanibu la'allakum tuflihun.
Kaga a hankali ana renansu. Kaga innamal kamru wal maisir ta goge yas'alunaka anil kamri. Sannan da ayar da Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ba mutum da je gana da mai mahalicinsa ya taho yana tambili, yana magana, bai san me yake ba. Kuma ita kama giya su wiwi, in a wiwi kana buƙatar tunani, in ka sha ta tunanin ka sai ya ƙaru. In kana son ka ji normal, in ka sha ta ka ji normal din ya ka dangane da yanayin da zaka sha, wani tunani ka yi ne su. Saboda haka bai dace ko mutum zai je gana da ubangijinsa ba ya tafi bai san me yake faɗa ba. Saboda haka a hankali a hankali aka ringa yi, kamar yadda Qur'ani da aka sauke a shekara 23. Saboda haka shine ake samun ilimin asbabun nuzul, shine ake samun wannan nasik da mansuk. Wani a Qur'ani wanda babu nasik da mansuki guda 40 ne. Wanda ba nasik da mansuk a cikinsu guda 40 ne. Akwai surori guda 40 a cikinsu akwai nasik, babu mansuki. Akwai surorin kuma akwai nasik da mansuk, saboda ɗage hukunci. Saboda ko da ana yawan against ɗin musulunci, a ce ai suna yaƙe ƙeniya, an ce a kashe, sai a kawo ma hadisin nan ma umirtu an uqatilan nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah. Musulunci ba da zuwa da kashe mutane ba, sai da aka kashe musulmai, aka wahalar da su, aka kore su, duk wani nau'in wulakanci sai da aka musu. Dan adam da 'ya'yan bishiya yake ci, in yayi wahala ya yi ka ya noma, sai ga yana taurar ganye yana ci. Sai da sahabbai suka kai suna cin ganye, kai har sai da suka kai kuma duk da haka ba su yi ba, har sai da ya kai kayan fatakensu ma bayan an daina mu'amala da su aka ƙwace. Duk wani nau'i na mugunta da ka sani sai da aka musu. Kuma sai daga baya Allah ce kai uzina, an ba da dama lillazina, ga wa'annan yuqataluna, ake kashe su, bi annakum zulimu, so zalunta su ake. To yanzu Allah ya tsaya yana bayan su, wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Hakika Allah mai iko ne akan ya taimake su. Sannan aka fara yaƙe keniya. So haka musulunci ba kawai yaƙi ya ringa yi ba, ba yaƙi yake yi ba. Duk hanyar da za a kare mutuncin rai, babu wani wuri da za ka je ko wani addini ka samu wani addini da yake da ka'idar da za a kare mutuncin rai irin na musulunci, babu shi. Saboda haka addinin musulunci shi ya san cikakken human right, shine hukukin insani, shi ya san yancin ɗan adam. Saboda haka wannan ayar tana daga cikin wanda za mu tashi yau, tana da asbabun nuzul. Asbabun nuzul ɗinta akwai sahabun nan mai daraja Salmanan Faris. Shi ya samu labarin Annabi alaihi salatu wassalam a Taura da Linjila, dan manya ne, dan sarauta ne. Saboda haka ya yi imani da shi. A ga taƙaice, a ga ɗan tarihinsa kaɗan, ya sha wahala kafin ya je Madina yi imani da manzon Allah. Dan akan hanyar su tafiya har sai da ya zama bawa, har sai da ya zama bawa. Ma'ana ka shiga hannun mugaye kawai a ce kai shi kenan, kawai a je a sai da kai, kana ji kana gani, ɗan sarauta ne shi, amma yadda ya zama na bawa. A haka kuma ya karanta siffofin Annabi sosai. Dan da ya je hajjikin Annabi sai da aka nuna mu, sai da ya ga wani abu haka wanda yake nuna eh Annabi ne da aka faɗa a Taura. Saboda haka shi Salmanan Faris da ya je gurin Annabi ya samu abin da ya fito da shi alaihi salatu wassalam, sai yake ba shi labari lalle ya taho da wa'insu mutane, mutanen nan suna sallah, suna azumi, suna taimako, amma ban sun yi imani da shi, amma ban samu haɗuwa da shi ba. Shi ga shi ya haɗu da su. Shi manzo Allah hadisi ya ce hum min ashabin nari, su ɗan wuta ne. Salmanan Faris ya ce wallahi sai ya ji kama an ɗora masa wani dutse, duk duniya ta mai duhu. Sai da Allah ya saukar da wannan ayar, sai ya ji kama an ɗauke mai wannan dutsen daga kansa. To Allah sai ya ce innal ladina amanu, haƙiƙa wa'annan wanda suka yi imani bil anbiya'i da annabawa, suka yi imani da manzon Allah, wallazina hadu, da wanda suke Yahudawa wanda suke kan addinin Annabi Musa, wan nasara, da wanda suke kan addinin Kirista, wasabi'ina, da waɗanda suke dukkan ba wani addini ba, ba Yahudanci ba, ba wannan. Wai sun ce a ita kalmar sabi'ina tana ɗaukan ma'anoni da yawa. To amma mu ɗauki duk addinin da ba Yahudanci ba, Kiristanci ba, ba Musulunci ba, yana ƙarƙashin sabi'ina. Dukkaninsu man amana minhum billahi wal yawmil akhir, Wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama, wa amila salihan, ya aiki nagari, falahum ajruhum inda rabbihim, lalle ladan su ya tabbata a gare su, wala khawfun alaihim, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki da damuwa ba. So mu dawo baya. Saboda haka Salmanin Faris ya ce Allah ya ɗauke masa wannan nauyin. So ita kanta wannan ayar Alƙur'ani ta zo a cikin shigen irinta a cikin Suratul Ma'ida, ta zo irin shigen irinta a cikin Suratul Hajji. To Profesa Shaharur, wani malami ne babba, ya yi littafi a Al-Qur'an wal Kitabu, akwai bambanci tsakanin alkitabu da alƙur'anu. Shi akan wannan yayi littafi, duk ya kawo irin bayanan irin waɗannan abubuwan. Ya ce waɗannan ayoyin guda uku in ka haɗa su ka tara su, kowace ba za ka yi ka fassara ɗaya ba ka haɗa da duka ba. Idan ka haɗa duka za ta baka tsarin rayuwar duniyar da haka za a yi. Kowane mai addini, ko ya yarda ko ba ya yarda ba, haka za a yi. Shi ku musulmi so ake yarda dama ya imani da haka, in ya ga hakan ma ya ƙara imani cewa lallai littafinsa ya yi gaskiya, cewa addinai sai sun kasance a duniya kala biyar, kala biyar. Ma'ana folder da za a raba su za su zama folder biyar ne. In ma dai na nazina amanu, wanda za su yi imani da Allah, musulmai kenan, ko wallazina hadu. Kalma hadu ta Yahuda ta hadu tana da ma'ana da yawa, amma mu ɗauki ma'anarta guda uku. Akwai wani malaman sun ce daga Yahuza ne. Shi Yahuza babba ne daga cikin 'ya'yan Annabi Yakubu alaihi salam. Saboda haka in suka ce Yahuza ko Yahuda, tana komawa gare shi. Wa'yansu malaman suka ce a'a, daga kalmar tuba ne, in ihdina wahadina inna hudna ilai, ai hudna, Allah mun dawo mun shiri mun tuba, daga taubatu ne. Wayansu malaman suka ce a'a, tana daga ma'anar mawahada ko tawahada, shine soyayya, ba Yahudi yana son ɗan uwansa. Wayansu malaman suka ce ai tana daga cikin su ibadar Yahudawa, in suna karanta a Taura za su rufe ido ne su ta girgiza kai, wannan girgiza din shine ya tawahaduna, girgiza kan na ayyata harrakuna, daga wannan ma'anar take. To kowane ma'ana an ka ɗauka shine, amma ma'anar tafi shahara shine daga cewa inna hudina ilayk na Qur'ani ɗin nan, cewa hakika mu mun tuba, Annabi Musa, mun dawo na cikin Suratul Araf, mun dawo gurinka. Saboda haka ita kalmar Yahuda kenan. Ita kuma kalmar Nasara ta Kiristoci, to ita tana da ma'anar lokacin da Annabi Isa ya ce, ita ma tana da nata ma'anonin. Wa iz qala Isa ibn Maryama, qala man ansari ila Allah, ya ce su wane ne lokacin da Annabi Isa alaihi salam abubuwa suka yi tsanani, Yahudawa suna gaggaya mai maganganu, suna cewa ma shi baya da uba, suna dangana shi ma'ana da ɗan abin da ba za ka iya faɗa ba in mai hankali ya gane. Saboda haka sai yake cewa man ansari ilallah, su waye za su taimake ni mu taimaki kalmar Allah, addinin Allah ya tabbata? To daga ciki akwai wanda suka yi imani da su, shine Allah ya faɗi siffar su, qala la hawariyuna. An ce saboda tsaftace jikin kayan su farare, shi sa za ga a Christianity akwai tsaftace, a sa wani kaya mai kyau, wani bangogon da suke sa da hulan nan a tsaftace suna su haka ne. Wani su masu ce a'a, su ɗin wa'yan special ne, jikinsu mai kyau ne, masu tsafta, masu nutsuwa, suna da tsananin fari na ido, suna da bakin idonsu kuma yana da tsananin baki. To wa'annan su ne alhawariyuna. Qala alhawariyuna, to wa'anda suka yi imani da Annabi Isa su ne suka ce nanu ansarullah, mu ne mace masu taimakawa ga addinin Allah. Su ɗin wa'annan sai ake kiransu da Nasara, bi ma'ana Kiristoci a yanzu kenan. He kalma ta uku da Allah ya faɗa, ya ce wa sabi'ina, sabi'awa su ma wayan suna dangana su cewa masu bautar rana, wayan su ce masu bautar taurari, wayan su ce masu bautar wata. Saboda haka wayan su ce a'a, mutanen da ba su yi imani da ainihin addinai ba, pagan, mulhid, su ne sabi'awa, wanda ba su yarda da kowane addini ba, wanda ba su yarda da kowane addini ba. To kaga a nan ka samu guda uku.
To idan ka je ta cikin Suratul Ma'ida, ta ce innal ladina amanu wal ladina hadu, sai ce wasabina mana wa wasabuna wa nasari mana billahi wal yawmil akhir. Ita ma sai ta yi daidai irin wannan. Amma an kaje ta cikin Suratul Hajji, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara wasabina wal majusa, sai aka kawo al majus. Wayan su ce al majus su ne masu bautar dabbobi. Saboda haka mai bautar sa, mai bautar dan maraƙi, mai bautar taure, duk ga masu bautar wuta, duk wayannan su ne almajus. Wani suka ce kuma wallazina ashraku, da wayanda suke masu bautar gumaka. Saboda haka idan ka ɗauki wancan ƙarin biyun, zai baka ƙarin guda biyar kenan. To idan ka hada, shine Allah ya, kamar yadda Professor Shahrur ya faɗa a littafin nasa, cewa al'ummar da za su kasance a duniya na addini zai zama guda biyar ne. Saboda haka wayannan dole su ne, ba za duk wani wanda ka samu to da ga zai koma cikin wayannan ne.
Yana ɗaya daga cikin wannan.
Yana daga cikin wayannan ne. Ko pagan mara addini wanda bai yarda da dukkan addinai ba, ana iya samun wannan. Ko wanda yake bai yahude, ko wanda yake kirista, ko wanda yake bautar gumaka, ko mai bautar dabbobi.
Subhanallah.
Ko mai bautar dabbobi. To idan a ce duk musulmi ne suka samu dama, ya za wani musulunci wani tsari zai yi? Shine tambaya ta farko. Tambaya ta farko, wani tsari musulunci ya musu? To tsarin da musulunci ya musu shine a ɓangare na musulunci, inda gwamnatin musulunci ce, ƙasar musulunci ce, za su biya haraji domin za a kare mutuncinsu, za a ba su tsaro, kuma musulunci a kansu zai iya ɗaukar rundunarsa a kashe su. Saboda haka za su ba da jizya. So ƙa'ida ta musulunci na farko kenan. Sannan idan kuma ba a ƙasashen musulunci ba ne, shi musulmin ne yake nan, to shi ma idan aka ɗora mai ƙa'ida zai yi haƙuri ya bi. Domin addinin musulunci ba sau yake zuba da jini ba, ba cewa zai a'a tafi a can ba. Sai musulmi ya je garin da yake na kiristoci ne, sai suka ce ai mu wa ƴan uwanka haraji suke biya a nan, to kai ma za ka biya su haraji. So addinin musulunci dan maslaha ne, ba cewa za a kai an biya ka a nan, kai ga ka faɗi sharaɗanka, za ka ba su security, za ka kare mutuncinsu, sannan kai abincin su ya halatta a gare ka, za ka auri matarsu, za ka yi kyakkyawar mu'amala. Da za a je musulmi ya zalunci kirista, za a ƙwace mai, za a ɗaure musulmin nan akan wannan, za a ɗaure musulmin nan akan wannan. Amma musulmi ya kashe kirista, za a biya diya, za a biya diya ne, za a biya diya ne, za a biya diya, za a tsananta wannan yan uwansa sai sun biya diya. Saboda haka abun da yana da matsala da abun da ya shafi fiqhu. Wannan shi yake nuna rayuwar da za a yi na musulunci. To kama Najeriya ƙasa ce wadda ba ta kan tsari na musulunci, akwai yarjejeniya na dostor na constitution da aka yi ba. To duk abin da wannan dokar ta ce a yi na yarjejeniya da aka yi na haɗaka, to wannan ita ce hukunci a gurin wayannan al'umma. In wani musulmi ya yi wani abu, to mutanen da suke zama da sanatoci da 'yan majalisu da suke hukunci, su za su haɗu su yi hukunci a kansa. Wannan ya halatta, saboda ba cewa za a yi musulunci ya yaƙe su ba ko ya tada rigima. A'a, addinin musulunci ba na tada rigima ba ne. Zama za a yi a duba a ga me ya dace, me ya maslahar abun a musu. To kuma wannan haka rayuwar haka za ta zama. Wani guri musulmi ya zama su ne majority, wani guri ya zama kiristan ne majority, wani guri ya zama bayahude ne majority. Duk Allah ya ce wallazina asharaku, da wanda suka ce inna Allah yafsulu bainakum yawmal qiyama. Dama hikimar menene na tashin alkiyama? Dan ai raba gardama. Alfaslu raba gardama, hisa ka ce zalika yawmul fasal, ranar raba gardama, ranar rabe tsakuwa da aya.
Inna yawmal fasli kana
Da abin da yi, ranar da za a tabbatar da addinin gaskiya, ranar da za a tabbatar da annabawan gaskiya, ranar da kowa zai ga sakamakon gaskiya, shine zalika yawmul fasal. To yana Allah ce inna Allah yafsulu bainakum yawmal qiyama, Allah zai tantance. Amma babu wani musulmi da zai ce zai ɗauki wani makami ya je ya kashe wani da sunan musulunci, ba a yadda ba.
Gaskiya ne.
Shi kan shi jihadi, in ka je gurin malaman fiqh da sharaɗai da ƙa'idoji da doka, sai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai ka haɗa ƙasa taka, Idan ƙasar taka ba kuma dan ƙasar ka ba ne kawai ka je ka farwa wani. Sai in an farma. Inda an farma din, inda masala a tura diplomasiya a je a yi. Allah cewa ko da kafirai ne, wa in jana huli salmi fajna halaha, in suka ce a zo a yi sulhu a zauna lafiya, annabi to je kaka ce a je a zauna. Saboda addinin musulunci ka faɗa bi mil afika a ko ina ka cika bakin ka faɗa, ba addini ba ne na rigima, ba addini ba ne na hayaniya.